Insha Allah. Sannu Malam Abbas. Sannu. Allah ya ƙara ma lafiya. Ka ce amin.
Amin.
Masha Allah, sannu ko? Za ka ci abinci ka ƙoshi yau insha Allah. Za ka huta. Yau ga ka ga maman shahid. Insha Allah. Ko?
Ita ai ta wannan.
A yanzu muka gama hira da ita ɗan. Za mu je za ku zauna za ku huta insha Allah. Da abin da kuke so insha Allah za a muku. Na ga na sa buɗe muku fayil da komai. Insha Allah ko? Sannu. Ka ci abincinka.
An sa abu da baya.
Na?
An sa abu da baya.
Babu damuwa, duk abin da kake so za muku insha Allah. Idan za a kama drinks, duk abin da kake so, ka ci abincin ka dai. Insha Allah. Sannu.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Barkanmu, Malama Usaina, barkanki. A yau Malam Abbas, Officer Abbas ya samu damar fitowa. Officer Abbas an sake shi, ya dawo ga matar shi. Malama Usaina, buri ya cika, mijinta ya dawo gare ta. Wannan dama shine ƙarfin media da muke so ku fahimta. Wannan shine ƙarfin media. Media ya wuce yadda ba kwa tunani. Malam Abbas, duk duniya, bari in baka in gaya maka gaskiya, duk duniya, duk kai entirely duk duniya baka da kama da kamar wannan baiwa Allah. A haɗa karanka kaf danginka, a tara gaba ɗaya danginka, a tara su, wallahi tallahi ba su kai baiwa Allah nan a cikin rayuwarka ba. Yes, ba ka da kamar ta. Dan Allah dan Annabi, ina roƙonka da girman zatin Allah, kada ka yi mata butulci irin na ɗa namiji. Ka kiyaye baiwa Allah nan. Wannan ta wuce mata, sai dai mu kira ta da uwa. Uwa, eh, yes. Ta kai a ce mata mahaifiyarka ce. Ta kai wannan girman. Ba ka da kamar ta a wannan duniya. Ina roƙonka da girman zatin Allah, kada ka mata butulci irin na ɗa namiji wanda an san da wannan butulcin. Ka kiyaye ta.
Don samun mace wanda za ta tsaya maka haka gaskiya a wannan zamanin sai uwa.
mallaka mata kanka. She own you now. Yes, ka mallaka mata kanka. She deserve that. Duk duniya baka da kamar wannan baiwa Allah a halin yanzu. There is no one like her in your life. Dan ita ta fito, ita muka gani, shi yasa ka ji ina wannan zancen. Dan haka ka kiyaye ta dan Allah, Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya. Kai kuma Malama Usaina, kake ji dan saboda okay na ce ta mallaka, ya mallaka mashi kanki, ki ji okay kin masa alfarma, kin yi wannan din shi, ki overreacting. Ko da yake daga ganin ki ma ba za ki ba, dan irin wannan jihadin da kika yi ma ko ba lalle ba ni in yi ta. Don haka muna roƙa Allah, Allah ya baku zaman lafiya. Ubangiji Allah ya tsare ku, Allah ya tsare gaba, Allah ya sa ƙarshen wahalar ku kenan. Ubangiji Allah ya ba wa mijinki lafiya. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tsare gaban ku, ya tsare bayan ku. Masalamu al'ummar musulmi.